Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka. Sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Azima da Aziza, kashi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Wani zabura Baffa yana kallon Aziza. Da sauri ya miƙe tsaye ya ce, "Dole kafin na san abin da yake yawo a jikinku sai na haƙo abin da bana son haƙowa. Aziza, na fahimci ke ba kamar Azima ba ce. Da a ce ke kamar Azima ce, da yadda muka so man nan, da kin kashe mu. Na sha zargin Azima na son kashe ni, amma na ki bawa shedan damar saka min waswasi a zuciyata akan yaran da na haifa da cikina. Don haka zan gaya miki waye Banju da Bahula da abin da ya shiga tsakanina da su. Amma kafin nan zo mu je jejin Firi." Sauran riƙe hannun Aziza Hajja ta yi idan ta jawur ta ce, "Ya isa haka babban 'yan biyu, kashe saka rayuwanka a hatsari, gashi yanzu ya shafi yarana." Hajja ta fashe da wani matsanacin kuka tana zuba gwiwoyinta a ƙasa. Da sauri Aziza ta kama hannunta. Ko kaɗan Hajja ba ta tsoron Aziza ba. Cikin kuka ta ce, "Macizai, macizai, macizai, ni Jamila na haifi macizai? Ina, ba zai yi ba, ni kawai a damun da yarana." Hajja ta kuma sa kuka mai taɓa zuciyar mai sauraro. Rungume ta Aziza ta yi cikin tausayawa, domin kuwa Hajja abin tausayi ce ita da Baffa. Fita Baffa yayi ya je ya kirawo Ardo da Yawuro da Inna Wuro da kuma tsohon sarkin kwana wato Baffa Mandi. Bai ɓoye musu komai ba, ya gaya musu komai. Hakika hanta cikinsa ta kaɗa fiye da tsammani. Ardo ya ce, "Lalle kuwa idan har Banju ne ya dawo ɗaukan fansa, kisan kai ba a mahi komai ba kenan. Ashe kuwa idan har ba a dakatar da Banju ba, idan har shi ne sunan mutoka." Baffa ya ce, "Ba zan bari hakan ta faru ba. Yanzu daga nan jejin Fili za mu je ni da Aziza. Zan je na haƙo kayana, duk na san da zan taimaki yankina da kuma yarana." Baffa Mandi ya ce, "Magaji, haƙowa fa ka ce, da aljanu da mayu su kuma ayyaya da su." Ardo ya ce, "Da buhun bala'in Banju, gwanda haƙo aljanu da mayu da magaji ya kulle, don ba ƙaramin babban shaidani ba ne Banju. Ko ka manta ɓarnar da Banju ya yi ne kafin magaji ya kashe sa?" Ta ya kuwa zan manta Ardo bayan dukkan ahalina Banju ne ya kashe su. Baffa wanda yake goge gumi ya ce, "Aziza tana tare da ni, don haka yanzu a gaya wa sarki Cibado halin da ake ciki. Sannan a ce wa yara da manya kar kowa ya fito ko ƙofar gida ne. Domin ka san aljanun da aka ɗaure, duk wanda ya samu damar guduwa zai fito ne da haushi da ɓacin rai na ɗaure su da aka yi na tsawon shekaru. Don haka duk wanda suka samu za su buge sa ne. Ya wuro, Inna Wuro, ku kula da Jumala. Aziza, mu je." Aziza ta amsa da to. Babba a sanyaye abun tausayi. Za su fita, Hajja ta kuma saka kuka tana salati, don ita kaɗai ta san abin da yake damunta. Sai ya wuro da Inna Wuro suna ta dandarta. Yayin da Ardo ya ce bari ya je wajen Cibado su zanta akan lamarin. Bacewar Azima jejin hayi ta nufa. Tana ihu fatan jikinta na mata zafi sosai. Zubewa ta yi a ƙasa tare da furta, "Ƙaryanka, na ce ƙaryanka magaji, fansa ne dai sai na ɗauka. Amma na rasa me yasa kake galaba a kaina tun tsawon shekaru 20. Yanzu ma so kake ka sake kashe ni? Ina, hakan ba zai yi ba. Dole na maka tabo ta hanyar ci gaba da rayuwa a gangan jikin ‘yarka Azima." Wannan murya na gama fitowa, ta ɓalli gashin kanta ta saka a bakinta. Nan ta ji sauƙin raɗaɗin. Sannan ba tare ɓata lokaci ba da dogon tunani ba, Azima ta ɗauki hanyar barin alƙaryan yankin kwana. Don ta shiga cikin gari, ta cika burinta na tarwatsa jama'a ta hanyar hana su kwanciyar hankali. Baffa da Aziza suna isa jejin Firi. Ba ɓata lokaci, Baffa ya fara haƙo abin da ya binne. Yana gab da gama cirowa, ya kalli Aziza ya ce, "Kin shirya?" Aziza ta kiɗa gaigame da cewa, "Eh, Baffa a shirye nake." "Fara," Baffa ya faɗa yayin da Aziza ta daga hannu sama. Ta fara haɗa wani baƙin guguwa mai cike da rami don tare aljanu da mayu. Ya kasance ko za su gudu kaɗan ne. Da ƙarfi Baffa ya fisgi wani abu mai kamar akwatin ƙarfe na tsawon shekaru. Yana fisgowa take mahaukacin guda ya tashi, wanda ba iyakar jejin Firi ba, dukkan jejin sai da ya amsa, tare dukkanin mutanen yankin kwana babu wanda bai ji wannan gudar ba. Aziza na tsaye sai haɗa zufa take yi, yayin take riƙe da wannan baƙin guguwar wanda yake riƙe da aljanu da mayu. Ganin halin da take ciki ne da sauri Baffa ya buɗe akwatin. Wanda da ka gani ka san ya daɗe. Ya ɗauki guru da layansa ya maida. Allahu Akbar, Baffa an tuna da baya. Duk wani abu da Baffa yake amfani da shi sai da ya ɗauka. Na ɗaurawa ya ɗaura, na sakawa ya saka, na mannawa ya manna. Ya fiddo wani tulu mai murfi. Yana fiddowa ya sake kama wasu aljanu da mayu ya rufe, yayin da wasu suka gudu. Aziza na sakewa ta zube sumammiya. Baffa bai damu da suman da ta yi ba don na wucin gadi ne. Ta ma yi namijin ƙoƙari don koshi iyakar abin da zai yi kenan.
Kuma da ba dan ita ba, da yana haƙo abin nan ba tare da an riƙe su ba, bala'in da za ta kunno yankin kwana sai Allah. Baffa na ciro kayansa ya haƙa wasu taurari guda biyu, wanda suke kamar dutse mulmulin laka. Sunan Azima da Aziza ne a rubuce a kai. Nan wani haske ya bayyana, na Azima ya fara gani. Ya hangi Banju a gangar jikinta. Azima a sume take. Wasu hawaye masu zafi ne suka wanke Baffa fiska. Sannan ya dubi taurarin jikin Aziza. Nan ya ga Bahula ce ke rayuwa a jikinta. Sannan ita an maida ta macijiya, ba wani ke rayuwa a jikinta kamar Azima ba. Cikin ruɗu da tashin hankali, Baffa ya watsa wa Aziza wani farin ƙasa. Nan take ta sauke ajiyan zuciya ta farka. Ya ce, "Aziza, mu je gida." Girgiza kai Aziza ta yi ta ce, "Baffa, ba zan je gida ba har sai ka gaya mu waye Banju da Bahula." Baffa ya ce, "Yanzu kuwa zan gaya miki Aziza, yau zan baki labari." Gyara zama Aziza ta yi ta naɗe kafarta sannan ta ce, "Ina sauraron ka Baffa na." Miƙewa tsaye Baffa ya juya baya game da mai da hannuwansa baya. Ya yi tsayuwar da jaruman maza ke yi wanda suka yarda da kansu. Ya koma ainihin asalin magaji bawansa sannan ya ce, "Aziza, a da an yi wani mutum jarumi, sadauki, jajirtacce, tsayayye, mara tsoro da fargaba da tara dukkanin wani faɗa. Kin san ana cewa ba a faɗa da aljani ko? To wannan mutumin yana yi, wanda a yanzu shi ke tsaye a gabanki, wanda wannan mutumin mahaifi ne a gare ki da kuma ‘yar uwanki Azima. Kamar yadda kika sani, Ardo mahaifina ne, wato kakanku. Inna Wuro mahaifiyata ce. Wasu daga mutanen yankuna suna faɗin cewa na yau gadon Ardo a lokacin yana saurayi. Amma kin san me Ardo ya ce?" Aziza da ta ƙura Baffa idanu, tana yi masa wani irin kallo kamar ba taɓa ganin sa ba. Dan gani ta gaba ɗaya canja mata. Ya tashi daga baffanta da ta sani, ya koma wani mutum na daban. Ta girgiza kai alaman a'a. Baffa ya ɗaura da cewa, Ardo cewa yayi, ni ɗaya ne tak a wannan yankin da ma sauran yankuna babu na biyu na, domin kuwa baiwata daga Allah ne. Tun ina yaro nake mu'amala da aljanu sannan nake taimako. A taimakon da nake yi ba iyakar mutane ba ne har da aljanu. A lokacin na shiga yankuna da dama na kai musu ɗoki. Yankin kwana ta shahara ta yi suna sanadina. Tun a lokacin nake cin karo da abokan gaba da makiya waɗanda ba sa sona, saboda farin jinin da na yi a wajen 'yan mata. A lokacin babu wani kyakkyawan jarumi kamana. Shi yasa na ƙara baƙin jini. Mahaifiyarku kamar yadda kuka sani, ya ce ga ƙanwar Ardo, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya. Jumala yarinya ce mai kunya da nitsuwa da sanin ya kamata. Tun ranar da na je gidan Inna Kaɓo na ganta na ji na kamu da santa, amma ban san ta ya zan bayyana mata ba. Jumala ta taso ne a babban gida wanda suke da tarin iyalai masu yawa. Wanda a yanzu Jumala ita ɗaya ce ta rage a danginta, duk Banju ya kashe su. Kasa haƙuri Aziza ta ce, "Baffa, me dalilin Banju na kashe mutane? Sannan na ji Baffa Mandima ya ce shi ya kashe masa a halinsa. Sannan waye shi Bahula ɗin?" Bahula mace ce ba namiji ba Aziza. Saurin me kike yi Aziza? Za ki san komai a yau. Duk wani jeji babu wanda bana shiga da ikon Allah sannan na fito lafiya ba tare da komai ya same ni ba. Domin na yi imani da Allah da Annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi karatuna a wajen wani babban malami a nan yankin Kwana mai suna Malam Sheni, wanda shi ma a halin yanzu baya raye, Banju ya kashe shi, shi da iyalansa. Kenan Baffa, yawanci mutane Banju ne ya kashe su? Juyowa Baffa yayi ya kalli Aziza, sannan yayi murmushi ya ce, "Kisan da Banju yayi ba zai girku ba. Dan zan iya ce miki cikin kashi 100 na mutanen yankin Kwana, Banju ne ya kashe 40. Banju mugu ne. Na kasance ina shiga jeji don nemo ganyayyaki in haɗa magani. Akwai wani jeji mai suna jejin Bingil. Hakika har kwanan gobe ban ƙara shiga jejin Bingil ba. Kenan Baffa, akwai jeji mai suna jejin Bingil? Baffa ya kiɗa kai ya ce, "Eh Aziza, akwai. A wannan jejin ne na tafi babban kuskuren da ban taɓa yi ba a rayuwata. Ko kuma na ce ya haɗu min da tsautsayi. Don a wannan jejin ne tsautsayi ya haɗa ni da Banju. A da ban san wani abu mai suna tsoro ba a rayuwata. Banju shine mutum na farko da ya fara shuka min tsoro a zuciyata. Ba don komai ba sai don ikirarin da ya a kaina da mutanen yankina a sadda zan kashe sa. Ba don komai na tsorata da Banju ba, illa ta'adi da ɓarnan da yawa yankin nan. Ranar wata Laraba da ba zan taɓa mantawa ba, na je jejin Bingil don nemo wani ganyen magani da zan haɗa wa Inna Kaɓo mahaifiya ga Jummala Hajjar ku. Ciwon ƙafa ya saka ta a gaba. A lokacin kuma an gano cewa ina son Jummala, ita ma kuma tana so na har an fara maganan haɗa mu aure. Na shiga jejin Bingil har na tsinki ganyayyanki na zan fita. Da shike duk inda zan je ina tare da addana. Kin san Fulani da takobinsu suke yawo, ni kuma har da kifiya nake yawo. Kifiyata kuma tana da guba a jikinta. Saboda shige-shigen da nake yi na saka rayuwata a hatsari, dole na dinga tafiya da kariya, duk da na san ni Allah shi ke kare ni.
Kifiyata ba mutum ba, duk wani abu da zan harba da shi sai ya mutu. Wala na harbi aljani ko mayu ko wani dabba ko ma miye da kika sani. Na juyo zan bar jejin Bingil. Ban ankara ba na hangi wani zuraren jelan maciji mai cike da ban tsoro. Daman kafin nan kwanaki muna samun koke-koke daga maƙotan yankuna akan saran maciji wanda nake zuwa ina dubawa. Saran macijin kuwa ya fita daban da saran macijin da na sani. To ganin wannan macijin da ke zuwa ban tsaya dogon tunani ba saboda na firgita. Na ciro kifiyata har uku na saita macijin na harba. Kin san wa na harba? Da sauri Aziza ta girgiza kai. Bahula, wanda kanwa take gaban Ju, wanda yake haukan santa yake ji da ita. Ban taɓa sani suna rayuwa a wannan jejin ba, sannan ban san da cewa aljanun macizai ba ne ba. Ni dai na ga babban maciji kuma na harba. Ina harbinta nan na ga abin da ban taɓa gani ba. Wato nan ta rikide ta zama mutum. Kifiyar da na harbe ta da shi, ɗaya a ƙirji, ɗaya a wuya, ɗaya a bayanta. Kafin na farga da abin da na aikata, nan na ji ihun Banju yana furta, "Bahula!" Wanda sai da jejin Bingile girgiza. A lokacin da Banju ya zo ga ƙanwarsa Bahula, ina tsaye ina kallon ikon Allah, yayin da lokaci ɗaya na ji jikina na rawa. Ko a lokacin da Bahula za ta mutu, sai ta ce wa Banju, don Allah ya gyara halinsa na mugunta, ba ta so a sake koransa a wannan jejin. Kamar yadda ya buwaye asalin garin da suke, a jejin da aka koro su ta hanyar musu turaren barkono. Don tun asalin Banju mugu ne na fiye da misali. A lokacin da na ga haka, na matso kusa ina baiwa Bahula haƙuri. Murmushi ta min, bakinta na fitar da bakin jini ta ce, babu komai, ta san ba da gangan na yi ba. Sannan ta roƙi alfarma akan cewa na bar ɗan uwanta Banju yayi rayuwarsa a jejin Bingil. Sun taso ne tare kamar yadda aka haife su tare don su ɗin ma ‘'yan biyu ne. A hannun Banju Bahula ta cika. Bahula na mutuwa, Banju ya hau kuka. Ina ba su haƙuri don babu taimakon da zan iya wa Bahula don guban ya shige ta. Hakika ni ma na yi kukan kuskuren da na aikata. Nan na dinga ba wa Banju haƙuri. Amma abin da ya ce min shine baya mantuwa kuma baya yafiya. A lokacin Banju ya yi yunƙurin kashe ni amma ya kasa, yayin da ni kuma na gudu. Ina zuwa gida ban yi nauyin baki ba wajen faɗa mutane abin da ya faru ba. Tabbas a lokacin mutanen yankin Kwana sun tsorata matuƙa. Inda aka yi cincirindo aka je ba wa Banju haƙuri. Amma ya nuna san ba zai haƙura ba. Bayan kwana biyu da faruwan hakan, nan yankin Kwana ta koma mace-mace ta hanyar kisan macizai ko kuma kisan gilla. Ta sanadin wani gurɓataccen guba wanda Banju ne ke yi. A kwana biyu Banju ya kashe mutane sama da mutum 100 a yankin Kwana. Nan fa zaman lafiya da kwanciyar hankali ya ƙare mana. Ba mu yi ƙasa a gwiwa ba muka sake zuwa wajen Banju domin ba su haƙuri. Amma kamar mun sake zuga sani mun sake tunzura shi. Ba zan iya ƙayyade miki mutanen da Banju ya kashe ba Aziza. Haka ya bi dangin Jummala mahaifiyarku ya kashe su. Ita ɗaya ce kawai ta tsira. A lokacin Ardo ya ɗauke ta ya kai ta gidansa, sannan ya ɗaura mana aure da ita. A lokacin Baffa Mandi shine sarkin Fulanin Kwana. Haka shi ma iyayensa da matansa da yaransa da duk wani danginsa sai da Banju ya kashe su. A lokacin ko yaro aka haifa yau, Banju ya samu zai kashe sa. Babu kalan farmakin da Banju bai kawo mun ba. Akwai sanda yankin Kwana ya koma zallan ƙura ne ke tashi da jinin mutane wayanda basu ji ba basu gani ba. Nan nayi tattaki na ji na samu Banju. Na ce masa ɗaukan fansansa a kaina ne, me yasa yake son shafe min yankina? Ina nina ne masa laifi to ya kashe ni ya ƙyale jama'a. Amma sai ce mun yayi. Ko da ya kashe ni, ya mun alƙawari babu wanda zai rage a raye a mutanen yankin Kwana sai ya kashe kowa. Ko da kuwa ɗan da yake ciki ne sai ya kashe sa. A lokacin na yi niyyar na miƙa wuyata ga Banju, amma na fahimce sa kamar yadda ya faɗi ba zai ƙyale kowa ba. Nan jama'ar Kwana aka haɗu aka tattauna, inda kowa ya kawo shawara akan a kashe Banju don abin nasu yayi yawa. Da fari na ƙi amincewa sai daga baya na amince. A lokacin da zamu gabza, na fahimci ba zan iya kashe Banju kai tsaye ba, kamar yadda shi ma ba zai iya kashe ni kai tsaye ba. A lokacin ne na tafi jejin Lore, aka bani zare mafi hatsarin gaske, wato zaren sakar ɗana. A wajen yankin muka gabza da Banju gaban dukkanin mutanen yankin Kwana. Kin ga wannan takobin? Da shi na kashe Banju bayan na saka zaren sakar ɗana. Na naɗe a jiki na soke sa takobin a cikinsa. Nan ya faɗi yana aman jini, amma jinin ba ja bane kore ne. Kafin ya faɗi ƙasa shine ya min alƙawarin cewa zai dawo ɗaukan fansa a kaina ta kowace hanya, da ni da mutanen yankin nan. To kin ji abin da ya shiga tsakanina da Banju. Baffa na gama ba Aziza labari ta sa kuka tana faɗin. Kenan yanzu Baffa fansar da Banju yake ɗauka a kanmu ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Baffa kashe mu za ka yi? Baffa ya girgiza kai yana faɗin. A'a Aziza, kin taɓa ganin uba ya kashe yaransa ne? Amma idan ta kama zan iya kashe Azima don tsaida wannan bala'in. Idan ba haka ba, tabbas mutuwa ba a fara ba. Ke raba ki da Bahula ba zai yi wuya ba. Amma ko da an raba ki da ita, ke Banju ya maida ki macijiya, saboda bai samu yadda yake so a jikinki ba sai a jikin Azima. Kuma Kuma ni bani da masaniyar makarin abin da ban juye miki. Amma akwai wani babban malami na mai suna Malam Shadi. A can yankin Ja'o yake, za mu je wajensa don ya mana bayani. Ki kwantar da hankalinki. Amma kafin nan muna da buƙatar matsayi da Azima mu ɗaure ta. Ki daina kuka kin ji? Tashi mu tafi gida. Aziza ta miƙe tana share hawayenta suka nufi gida. A hanya kafin su ƙarasa, Baffa ya haɗu da Salti ɗan gidan Jauro mai maganin kwana, aljanu sun buge sa. Da sauri Baffa ya kansa yana duba sa. Girgiza kai yana faɗin. Sai da na ce kar wanda ya fito, ai ga irin ta nan. Taurin kan Salti iri ɗaya ne da na ubansa Jauro. Baffa ya faɗa yana ɗaukan Salti. Gida suka nufa, suna isa Baffa bai nauyin baki ba ya gaya musu ai Banju ne a jikin Azima. Bahula kuma tana jikin Aziza. Sannan ko an raba Aziza da Bahula, Banju ya maida ta macijiya. Wani kuka mai rikita zuciya Hajja ta kuma sakawa, yayin da Aziza ta faɗa jikinta suka hauye tare. Baffa Mandi ya ce, abin da za a yi yanzu shine, ya kamata mu je wajen wannan malamin wato Malam Shadi na can yankin Ja'o. Mu je zuwa gobe kawai, saboda ba mu ga ta zama ba. Amma kafin nan, dan Allah kar a faɗa wa jama'ar gari, don ba a san me hakan zai haifar ba sai mun je mun dawo. Mu da muka sani mu tsaya iya mu kawai. Aka amsa da haka ne. Nan Arɗo ya ce, Magaji, ana ta magana, ina Azima? Azima? Baffa ya nanata sannan ya kuma cewa, tun sana ta ɓace ban ganta ba. Aziza da ke kuka a jikin Hajji ta miƙe tana goge hawaye ta ce, Baffa, bar na dubo ta na gani ko tana ina. Baffa ya ce, to dubo ta Aziza. Rufe ido Aziza ta yi tana shafa hannunta na dama da hannunta na hagu. Amma abun mamaki bata ga Azima ba. Saurin buɗe ido ta tana faɗin, ta ya hakan zai faru? Menene Aziza? Arɗo ya tambaye ta. Arɗo bana ganin komai, bana iya ganin Azima. Amma ta ya hakan zai kasance? Ki sake dubawa Aziza. Baffa ya faɗa. Aziza ta gyaɗa kai tana faɗin, to Baffa. Ta sake rintsa idanunta amma wayan. Sake buɗe ido ta yi sannan ta ce, wallahi bana ganin ta. Baffa ya ce, zan duba da kaina amma sai bayan mun yi sallar magariba. Fata na dai ɗaya, kar a ce Azima ta je ta yi wani ɗanyen aikin. Insha Allahu ma ba za ta yi ba, cewar Baffa Mandi. Kamar yadda Baffa ya faɗa, bayan sallar magariba ya hau duba inda Azima take. Amma abin da bincikensa ya nuna masa shine, kwata-kwata Azima ba ta yankin kwana, ta fice gaba ɗaya daga wannan sansanin. A firgice Baffa yake furta kalman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa aklifni khairan minha. Da gudu Hajja da Aziza suka shigo suna tambayan Baffa, menene? Azima ba ta wannan yankin kwata-kwata, ba ta wannan alƙaryan, ba ta wannan sansanin. Banju ya ja min ya sun bar wannan yankin. Cewar Baffa hankalinsa a matuƙar tashi. Aziza ta ɗora hannunta a kai tana faɗin, wallahi Baffa ta sha faɗa min, tana son shiga cikin inda mutane suke da yawa ta tarwatsa su. Kenan ina Azima ta nufa? Duk inda za ta je dai, ba alkhairi za ta shuka ba. Duk na sha gaya mata shiganta mutane ba alheri ba ne. Yanzu me abun yi Baffa? Girgiza kai Baffa yayi sannan ya ce, ban sani ba Aziza. Allah dai ya kai mu gobe, asubanci za mu yi mu tafi yankin Ja'o. Don zuwa wajen Malam Shadi. Aziza ta juya tana kallon Hajja, wacce ta kasa tsaye da hawayen idanunta wayanda suke zuba. A hankali Aziza ta fice daga bukkar tana share hawayen tausayin iyayenta. Aziza na fita, Baffa ya matso kusa da Hajja da ke hawaye. Tun tana kuka mai sauti har ta koma kukan baya fita sai ambaliyan hawaye. Cikin sigar rarrashi, Baffa ya ce, Jumala, ki yi haƙuri. Ki dage da addu'a muna kai wa Allah kukanmu. Don Allah ki daina wannan kukar, kar ya jawo miki ciwo kin je? Dago jajayen idanunta Hajja ta yi ta watsa su cikin na Baffa, wanda tun tarihin aurensu ba taɓa kallon tsakiyar idanunsa ba sai yau. Murya a dashi ta ce, Ciwo? Ciwo fa kace Baffan ‘yan biyu. Wani irin ciwo ne wanda ya fi na zuciya? Shin ka san yadda nake ji a cikin raina? Ko ma me kike ji? Kewai tana ta kalman inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Za ki dinga samun sassauci a ranki. Sannan, dan Allah Baffan ‘yan biyu. Hajja ta katse Baffa ba tare da ya ida maganarsa ba. Cikin zafafan hawaye ta ɗago ta ce,
Ni dai kawai abin da nake buƙata a wajenka shine ka dawo min da yarana, ka dawo min da Azima da Azizana. Ni dai ban haifi macizai ba, mutane na haifa. Idan wani abu ya samu Azima da Aziza, hakika zan iya mutuwa. Kawai ka dawo min da yarana.
Ta tashi ta fice a bukkan da gudu. Aziza da ke makale a jikin bukkan tana sauraron su, ta riƙe bakin ta gam tana kuka. Ita ma da gudu ta fice a gidan ta yi rafin jimalo. Ta je ta ci kukanta har ta gode wa Allah kafin ta dawo gida. Bukkar Hajja ta shige ta same tana zaune. Ta zauna a kusa da ita ta ɗaura kanta akan cinyan Hajja ta ce, Hajja na, ina ji a jikina kamar na kusa barinki. Ba wai ina gaya miki ne don na tashi hankalinki ba. Duk duniya babu abun da na tsana kamar na ganki ke da baffana cikin tashin hankali. Abin da yasa nake gaya miki Hajja, don na nemi yafiyarki ne.
Hajja, ki yafe min idan har na yi miki wani abu a zaman da muka yi da ke. Kowa da kalan ƙaddaransa, amma wannan mu shine ƙaddaran mu. Ba mu kasance cikin mutane da za mu iya rayuwa da ke ba Hajja. Don Allah ki yafe ni, ki yafe min, ki yafe min.
Aziza ta ƙarasa tana sakin kuka mai ban tausayi da karya zuciya. To kun ji. Rayuwa kenan, kowa da irin tashi kalan jarrabawa. Masu sauraro, duka duka a nan zan dakata, sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.